Idan mutum ya fito ɓarawo ko kwarto a fim, a waje ma haka yake? To billahi lazi la ilaha illa huwa, abin da bana so kenan a rayuwata, munafurci. Sai gashi baya da zan yi, Allah ya ajiye ni a ƙadamin da sai a munafurci a fim zan ci abinci. To ai mun wannan uzuri, ba halina ba ne ba. To salamu alaikum jama'a, sunana Ahmed Ismaila Baso. An haife ni a garin Tsangaya a ƙaramar hukumar Albasu a nan jihar Kano. An haife ni 1972. Na yi primary school ɗina a garin Tsangaya, aji 6 cif. Sannan na yi aji 3 junior secondary school a garin Tsangaya. Sannan na tafi Gaya, inda na je senior secondary school Gaya. To a nan ne ban ƙarasa ba sai na haɗu da rashin lafiya ta ciwon ƙafa. Shine na dawo gida nan Kano, Hausawa Sabon Titi na nan Zoo Road. Akwai wani Kabiru a rayu wanda ya zauna a gidan rediyo na Atiku a Gotel, gidan rediyo na Gotel na Adamawa. Akwai lokacin da ya taɓe min waya ya ce, "Ɗan Lele, kai kana arewa ne ko kana ina?" Ni a lokacin ban ma san me yake nufi ba, ashe Arewa 24 yake nufi. Na ce, "A ni ina kudu." Na ɗauka wani abu daban yake tambaya ta, saboda bana kallo, ban san tashar Arewa 24 ba. To daga baya shi wannan darakta da muke canjin number one time sai ya kira ni. Da ya kira ni sai na zo na gidan ɗan Asabe na karɓi script. Sai na ga na fito a wani ɗan kasuwa a bazawarin Hafsatu matar tsohon soja. To a nan ne da na je kashe gari, bayan na karanta, ya bani kwana 3 notice, na karanta sosai. To a ranar sai mun kwatance ga inda zan same shi, muna ta da waya da shi dai a kawo. To da na je sai aka ce sai an yi rehearsal, sai an gwada kenan. In ce a ni ba wani gwada, saboda a nan Kannywood ba wani gwadawa da ake. Ashe su a can tashar Arewa in ma ka karanta sai director ya ce to ku gwada mu ga ko riƙe. To sai ni ce a ni kawai mi ba nawan ba ma nata ma na riƙe. Sai suka ce a to Oga Kulle wanda suka taɓa zuwa da shi a marigayi Tijjani Ibrahim sai kai mana doban nan ta rediyo, shine daraktan a lokacin, shi kuma Adam M Adam mataimakinsa. Sai Oga Kulle ya ce, a Dalele, mu nan haka muke yi, ka zo a yi training, a gwada a gani. Sai a gwada. Sai na kawai da muka gwada sai na ga gaba ɗaya mata da maza a gurin sai tafi ake. Shi Adam M Adam wato Trupa kenan sai ce, ai ni daman ba zan kawo na banza ba. Yana proud da cewa ya kawo ni na iya. To bayan na fito a bazawarin Hafsatu matar tsohon soja, sai aka wata 3 ba a kira ni ba. Amma ana ɗan yi min waya aka ce an gani. Daɗin ko ne bazawarin Hafsatu a shi na fara fitowa. A mai kallo in zai tuna lokacin da Hafsatu tana zaman zawarci gidansu da Sallau, na kai mata wata jaka haka da kayayyaki da kayan shafe-shafe a cikin ledar.
Ranke daɗe.
Ina yini ko in ce barka da yamma.
Duk wanda kika ci daidai ne. Gashi nan dai yammaci ne. Ga iska tana kaɗawa mai daɗi.
Gaskiya ne.
An yi lafiya?
Lafiya ƙalau, ya zafi?
To, alhamdulillah. Zafi lokaci. Hansatu, kin san wani abu?
A'a, sai ka faɗa.
Kayan nan da kika saka sun mai kyau sosai. Kin dawo yarinya sharaf.
Ka ji wata magana. Bayan shekaru ya ja, ta yaya za a yi ni kuma ƙaramar yarinya? Ai mun kwana biyu.
Haka kika ce?
To ta ya ido zai mutu a ce kwalli zai dawo da shi?
Ai ni ko idona ya kasa ganin aibinki.
Kai da ci gaba da zuga ni.
Ai babu zancen ziga a nan. Har zuciyata nake magana.
Ya kamata kai tunani.
Mu ba yara ƙanana ba ne. Balle a ce mu tsaya muna yin nanaye.
Babu babu yaro a soyayya. Ni ko ina so mu yi maganar baiko.
Allah nuna mana lokacin.
Amin.
Ba dai tafiya za ka yi ba.
Magariba ta kawo kai. Ina so zan koma.
To shikenan.
Wasu 'yan kaya ne ne miki tsarabar su. Karɓi mana.
An gode, madalla.
Ga wannan ko?
Har da wahala kuma? To an gode. Madalla.
Haba, menene na wani abin godiya? Sai ka ce abin a zo a gani.
An ce fa ba kyauta tukuici.
To bayan an yi wata 3 ɗin nan ba a kira ni ba, daga baya sai ya ƙara kira ni. Shi dai Trufa, wato Adam M Adam. Da ya kira ni sai ya ce, "Dala lalle ga wani script." Script ɗin nan sai na ga an sa Malam Tsalha ɗan fadar mai gari. Sai na ce to. So a lokacin sai ya faɗa min ranar da zan je. Da na je muka fito a fada wajen mumu huɗu ne, wajen mumu biyar ne ma a fada. So mai sauraro ko da zai tuna lokacin da na raka wasu 'yan Fulani suna ta kallon ƙauye a hanya, to kusan lokacin na ɗanyi. To daga baya kuma sai aka ɗan yi watanni ba a sani ba. Na ɗan yi dai haka, na ɗan yi dai haka, sai aka ɗan yi watanni ba a sani ba. To ashe akwai wani babban darakto, Salisu T. Balarabe. Shi ashe saboda tsabar ƙaunata da yake da sanin acting ɗin da na iya yin na police a Kannywood, sai mun booking ɗin police, wato Kofar Audu kenan. Amma bai ce mun Kofar Audu ba, cewa ya dai role ɗin police, ya ce za ka tabbara ka a fim. To amma sai script ɗin Malam Tsalha ya riga fitowa. Shi wancan ƙaramin darakta abokina shi ya kawo min script ɗin Malam Tsalha. Shi kuma wancan Salisu T. Balarabe ya min booking ɗin a ainihin police na Kofar Audu. To shi kuma Turufa ya kawo min na Malam Tsalha. Duk dai ƙauna ce. To da aka daɗe ba a kira ni ba, me zai faru? Muna nan majalisa ɗin, amma Turufa baya nan, shi Salisu T. Balarabe yana nan. Sai ya ce shi kawai ɗan Lele ba an kawo masa script ya karɓa ba, an masa booking ɗin police yadda zai ta abinsa a daɗin kowa, ya karɓa kawai, ya karɓi na wani ma ga uban da zai ƙara rubuta shi, in ji Salisu T. Balarabe kenan. To kaga wanda yake da power da zai sa role ɗin Malam Tsalha ya ci gaba ana ta yi, ya ji haushi, domin ba role ɗin yake so in hau ba. Shi kuma wancan wanda ya so in hau role ɗin ya kawo mun, shi ko ba shi da power da zai faɗa wa marubuta su ƙara ci gaba da rubutu a kaina. To Allah mai iko ne, duk abin da zaka yi kawai ka faɗa wa Ubangiji. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ma ya sani. Tun a lokacin, a ranar ina barin gurin, Allah nake faɗawa. Ce Allah, Allah kai ne gata na Allah. Allah babu wani wanda ya isa yi min sai kai Allah. Allah babu wani wanda zai ce a sani a daɗin kowa sai kai Allah. Allah in dai wannan daɗin kowanci, Allah na roƙe ka. Allah kai ka ce mu roƙe ka. Na ce Allah na roƙe ka, ka karɓi fuska ta haska ta duniya kowa ya sani in dai wannan daɗin kowanci. Wallahi idan muna shirye da mutum, addu'a nake a zuci. Idan na shiga masallaci da magariba, wallahi ba na fitowa sai bayan sallar isha. Idan ƙarfe 2 ce na dare na fara sallah raka'a biyu, wallahi sai na kai ƙarfe 4 ban idar ba. Ina gaya wa Allah, ina kuka, ina faɗa wa Allah saboda ina son abun. Wallahi da aka dirfafe ni ake ta kawo min script, script har yau har gobe a daɗin kowa babu wanda yake karɓar script da yawa irina, wanda duk fitowa Zan fito. Mai saurare in ya duba role ɗina, akwai wato Saugiji, baban Sahabi na Kwana 90. Da shi ne a role ɗina. Yana zaune a layi, samari ko sun wuce zai sa musu ido. Da aka ɗauke shi a kai shi garin Alfawa, ya zama shi ne baban Sahabi da kuma ɗan Bayero. To duk sai aka haɗa musu role ɗina aka samun a kaina. Da ni kawai ɗan fadar mai gari ne, ya aike ni can in an kai ƙarar wani in kira shi da sauransu. Sai aka samun sa ido da faɗa ba a tambaya ba da tsugudidi da waye waye waye, haka dai yanayin role ɗina kenan. To a gaskiya da yawa suna faɗa mu, ko kuma 'yan uwana ko abokanaina ko abokanan aiki, sai su ce wai ana tambaye su ana cewa wai a gaske ma ni munafiki ne? To su wayannan abokanan aiki na ko 'yan uwana ko abokanaina na gida su suke kare ni, su ce wallahi ba haka yake ba, kawai acting ne na fim. Kuma mai saurare idan zai dube mu da idon basira da kuma fahimta, yanzu mutum idan ya fito gwamna a fim, a waje ma gwamna ne? Ba gwamna ba ne ba. Idan mutum ya fito ɓarawo ko kwarto a fim, a waje ma haka yake? To billahi lazi la ilaha illa huwa, abin da bana so kenan a rayuwata munafurci. Sai gashi ba yadda zan yi, Allah ya ajiye ni a ƙadamin da sai a munafurci a fim zan ci abinci. To ai mun wannan uzuri ba halina ba ne ba. To a alhamdulillah ina fama da mutane da yawa da yawa, wasu suna fahimta, wasu ba sa fahimta, amma yawanci ƙananan yara mun fi samun ƙalubale da su, wanda idan muka haɗu da su aka yi hotuna aka yi gaggaisa, ina matsawa sai su ce munafikin Daɗin Kowa. To shine ni kuma bana so, abin da bana so kenan a rayuwata, ba munafiki ba ne ni. To kaji. Gaskiya a wai yanayin Daɗin Kowa da in na ga wata bazawara ko kuma wata dai haka kafin a yi aurenta zan ƙyasa in ji ina santa, sai kuma ko a hana ni ko kuma ita hana kanta ni wani ya aure ta. To da a yanda nake fuskanta, ni dai ba halina ba ne a waje, amma a yadda nake fuskanta ana so ne a yi introducing ɗinta, a gabatar da ita a matsayin ita bazawara ce domin wani zai aure ta. Ni a ta basira kenan, shi ma sai daga baya nake gane wannan abun. An yi min akan wato ainihin Halima bazawarar Ɗantani, wanda na je ina santa, wanda Ayuba ya saka, bazawara ce. To sai na gani ina so wani ya shigo ya gani yana so ya aura. An yi min akan wato ainihin Kyauta Dillaliya, wanda na nuna ina santa, daga baya Kamaye ya aure ta, aka ce ta yi wub da shi, ba ma shi ne wub da ita ba, kuma sai Lantana. To duk irin wannan ana nuna min ne da kuma tuni. Gaskiya ban je a gaskiya akwai wacce zan aure a cikinsu ba gaskiya. Bismillah. Akwai biyu ma wanda ba sai na faɗe su ba. Eh, akwai yarinya akwai babba. Eh. To, a normal muke da su. Yanda muke gwagwarmaya wato a cikin fim ɗin Daɗin Kowa. A kaman a TikTok nawa akwai lokacin da muka je a Maiduguri, muka je auren wannan Jabir, wato wannan kenan.
Mala, wanda ya shugaban 'yan kidnapper namu na Daɗin Kowa. A ba Bibinti ba. Shugaban 'yan kidnapper ba. Ai ko aure bai da shi. Ɗan ƙauyen nan wanda daga baya da ya gudu ya yawwa ƙauyen Fulani. Akwai lokacin da muka je ɗaurin auren sa Maiduguri. Na nuna mutane a duniya a bidiyo cewa duk da ya sa an yi kidnapping ɗina, na je ɗaurin aurensa. Har shi ma ya ce ai alaƙar mu sosai take. So wannan fim ne. Yanayin yadda na ta'ala yake duka na ko nake abin nan, fim ne wannan, a fahimce mu, ba wai da gaske ba ne ba. Duk abin da ga mutum yayi a fim ba da gaske ba ne ba, fim ne. Eh, muna dai sauraron zuwan su. A kasuwa nake.
Idan in ka ga tana da ra'ayi
Ta Freedom Radio ta TikTok ɗina. Eh, Malam Tsalha Daɗin Kowa sunan TikTok ɗina. Eh, duk wani bayani za a gani a ciki, duk wasu abubuwa za a gani a ciki. Eh, da ina yi, amma yanzu babu. Yanzu haka ce ta ƙwace komai. Sai dai akwai a yawanci a matsayinmu na wa'yanda aka sani a duniya, 'yan siyasa suna ɗaukar mu, muna zuwa mu taya su yawon kamfen na neman jama'a. Masu taro, kowane irin taro ne, in aka gayyace mu muna zuwa domin wannan taron ya zama an nishaɗantu. Kai hatta mutuwa ma, wallahi kwanan nan sai da aka gayyace ni garin Funtuwa mutuwa, gashi dai mutuwa ce, amma da na je sai da aka yi dariya. Eh, sannan akwai likitoci da suke inviting ɗinmu muke zuwa ziyara asibiti haka. Masu ciwon hawan jini idan suka gan mu a asibiti suna ɗan samun wato sauƙin wannan ciwo nasu. Sannan kuma akwai biki da ake inviting ɗinmu, ko suna ne ko aure ne, kowanne ana inviting ɗinmu a kai mu. Sannan duk wani mai harkar sana'a zai iya inviting ɗinmu mai masa talla, ko kamfani ne, a'a ko kasuwa ne, shago ne da sauransu. Ba abu da ban mai domin neman jama'a, domin alhamdulillah Allah ya ba mu jama'a, muna nishaɗantar da su daga kan babba, yara, malamai, 'yan boko, ɗalibai, maza da mata, kowa muna nishaɗantar da su alhamdulillah. Ina son wacce Allah ya bani za mu zauna alheri ya zo da tare da ai na gane duk wani zaɓe na mutum zaɓin Allah ya fi, ko fara ko baƙa ko koriya ko shuɗiya, wannan zaɓen ka ne a ranka. Amma wacce Allah ya zaɓa maka ba yadda za ka yi. Matar mutum kabarinsa. Inda na je senior secondary school Gaya. To a nan ne ban ƙarasa ba sai na haɗu da rashin lafiya ta ciwon ƙafa. Shine na dawo gida nan Kano, Hausawa Sabon Titi na nan Zoo Road. To sai da na shekara wajen 2 ban da lafiya. Sannan da na samu lafiya shine sai aka neman mun makaranta a Sharaɗa. Na je domin in ƙarasa. To da na je nan jarabawa ba ta kyau ba, sai aka neme mun a Army Day Secondary School Bukavu. To a nan ne na ƙarasa, na samu sakamako na mai kyau. A daga nan na zo na yi CAS gidan biki, na yi jarabawa ta, na samu good result. To daga nan sai na Aka samo min aiki a kamfanin Sharaɗa. Da aka samo min aiki a kamfanin Sharaɗa Phase 3, kamfanin atamfa Angel Spinning. To a nan ne ina aiki, ina aiki, still sai wato ainihin rashin lafiyar nan ta dawo, ta ciwon ƙafa. Nan ma dai sai da na ɗan yi watanni bani da lafiya. Har aka zo bayan na samu lafiya na koma aikin, to kuma sai aka zo aka rushe kamfaninnika, aka tsaida aiki a kamfani. To ka san mutane ana zaune a gida ana zaman banza haka, a je nan, a je nan, a je nan. To sai ni da abokaina muna zuwa kallo ƙoroso da drama a gidan maza. To a nan ne fa ina zuwa kallo sai na jone da su. Bayan na jone da su muna yi a gidan maza, daga nan muka dawo Tukuntawa, daga Tukuntawa muka dawo gidan zoo, duk muna yin ƙoroso muna drama. Bayan mun gama a gidan zoo sai muka dawo filin hoki, yanzu police station ne a gurin. Nan ma muna yin ƙoroso da drama. Bana mantawa a nan ne marigayi ciyaman Alhaji Rabilu ɗan Ibro yake shigowa garin nan akan kekensa da kayansa costume a bayan kariya. In ya zo sai ya ce a sa shi, daraktan mu sai ya ce a'a saboda ba a san shi ba. Ya nace dai koyaushe sai ya zo har aka sa shi sau ɗaya. Sai aka ce a ashe wannan yana da ba da abin dariya. Shikenan koyaushe in dai ya zo ana sa shi. To a nan hoki da abin ya rushe sai muka koma Lahai. Da muka koma Lahai bayan Shamlat a nan kan Zoo Road. A nan ne muke yin ƙoroso muke yin drama. To muna yi, muna yi, muna yi, marigayi Tijjani Ibrahim, Allah ji kansa, Allah gafarta masa, director a Kannywood. Sai ya zo mana da wata doba ta rediyo da shi da Oga Kulle, wanda Oga Kulle har yanzu yana nan, yana Sabon Gari. Shi ma ya taɓa daraktan a tashar Arewa 24 ɓangaren Daɗin Kowa. To daga lokacin da ya kawo mana wannan doba ta rediyo sai ya mayar mana da ainihin kayan ƙorosanmu na gargajiya. Ya ce za a yi rahazal. Ya ce za a yi rahazal. Muka ce darakta me rahazal? Sai ya ce a'a wani training ne. Za a sa waƙa a rediyo kana jinta kana faɗar abin da ake yi kamar kai kake waƙar kenan. Wato shine mami. To a nan ne aka fara yi, aka fara yi gurin sai ya zama kamar tiyata. Ya zama tiyata. Yadda muke ƙoroso da drama a gurin da yamma, to shi ma mamin ɗin sai aka mayar da shi ana yi. Ana ba da kuɗin shiga gate ana kallon mu. To daga baya akwai aktawa na Kannywood da daraktoci irin su Ali Nuhu, su Sani Danja, su Abba Ruda. A lokacin za su kawo mana kasir ya kwana 3 muna training ɗin yara maza da mata domin su fito a 'yan rawa a background. Idan actor yana yin waƙarsa su kuma suna bayan su suna musu rawa. Idan mun kwana 3 muna training ɗinsu sai a zo sai mu je a yi. Ni nake sa su a bus maza da mata mu je inda za a yi location ɗin a yi. A nan ne da yamma Adam A. Zango ya zo, lokacin shi kuma yana solfa yana koyon kiɗa. Ya ce a sa shi. Muka ce a'a sai ka zo da safe an yi training da kai, domin a lokacin bai kai ba. To a nan ne dai yanayin mu ana yi, ana yi, ana yi, ana yi, ana yi. Har watan Adam A. Zango ya zo sai ya ce da Allah a mu uku ne shugabanni, Akwai MC, akwai kuma wato DJ, sai ni kuma sakatare mai rubuta kowa. To ni bana nan sai ya same su, su biyun, Adam A. Zango, sai ya ce da Allah su bashi yara, zai yi wato ainihin fim ɗinsa na farko, ina jin ko Surfani ne shine fim ɗinsa na farko. To sai suka bashi ƙananan yara saboda me? Kar ya je ya tafi location na waƙarsa, a zo lokaci ya ƙure ba su dawo an yi wasan yamma ba. Da suka bashi yara ƙanana, sai Allah sa ya gano inda nake, sai je ya same ni. To ana ce da ni Ɗan Lele a Kannywood. Sai ya ce, "Ɗan Lele, wato ni dan ba Ali Nuhu ba ne ko Sani Danja, kaga an ban yara ƙanana wai da su zan yi aiki na." Nace, "To yanzu Adamu, me kake so in maka?" Sai ce shi gaskiya manyan yara yake so in bashi. Sai na je na zaɓe manyan yaran, su ne irin su Bello Bokar, irin su Ɗan Juma Ƙato na FKD da sauransu dai, wasu ma duk sun rasu, maza da mata. Nace duk yadda za a yi 4, ƙarfe 4 kana nan, domin 5 zuwa 5:30 za mu take wasan yamma. Sai ce to wallahi ba su dawo ba sai bayan sallar isha. To a nan ne fa lokacin wasa da ya take za a yi. Da haka duk abin da za ka yi a rayuwarka ka yi don Allah, in za ka yi taimako. Ni don Allah na bashi. Da haka na san a ranar Allah ba zai ban kunya ba. Da aka zo yin wasa ƙarfe 5 na yamma, shi wannan MC ɗin sai yake ta surutu akan stage. To gashi nan ka kwashe yara ka je ka bayar da su, sai ka zo ka yi mana wasa. Na rasa yadda zan yi. Idea ta zo min daga Allah. Sai in ɗauko Kumurci, sai in haɗa shi da wata yarinyar, in rubuta in ce a ɗora su. Sai in ɗauko Dimbadis, sai in haɗa shi da wata yarinyar. Haka dai irin su Ƙazaza, su Tijjani Asase Damusa kenan. To a ranar sai da aka samu kuɗin da aka daɗe ba a samu ba. Yi dan Allah kenan, dan taimako. A muna yi, muna yi, muna yi haka, sai Lahai ta zo ta rushe. Da Lahai ta zo ta rushe gaba ɗaya, sai suka koma Farm Center wajen Marhaba, suka buɗe gidan wasa a can. Ni kuma sai Allah ya kawo min tunani, ni fa fim na zo shigo yi, ba wai irin wannan raye-raye ba. Sai kawai Allah ya ban tunani in yi wankan suit, wato coat kenan. In ka gani ka ce ma'aikacin banki ne ko lauya ko DG ne wani. In na je Yakubu Muhammad yana location, sai in hau ɗan acaɓa. Lokacin akwai 'yan acaɓa. Na hau ɗan acaɓa sai in je inda location ɗin yake. To dama a industry a cikin Kannywood ba wanda bai san ni ba. A duniya da dai ba wanda ya san ni saboda bana act. In mutum ya gani tsaf tsaf sai ya ce, "Ah, lalle zo kai mun sun kaza." A haka nake fitowa a police, amma da coat. Har muka zo muka jone da Alhaji Garba ɗan sanda, gajeren nan fari. Har ya ga ƙoƙari na, ya ban costume ɗin police na ajiye a ofis na Arima House, wanda za a fita aiki sai dai mun waya ce mu har da shi a location kaza. Na zo na zama jarumi amma na police, sai dai wasu tsilla tsilla suna kira na in yi a nan, in yi a nan. To daga nan ne ina zaune da kowa lafiya a Kano, ba ni da gida. Ba wai in ce ni ina can gida ko ina can kamfani ba, a'a, kowa nawa ne. Duk wanda zai aiki da ni ina maraba da shi. To a lokacin ne bana mantawa lokacin Shekarau, gwamnan sanata ne yanzu, gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau, sai aka hana yin wasa a Kano, aka hana yin wato ainihin fim a Kano, bayan wanda ya isa ya dasa kyamara ya yi shooting ɗin fim a Kano. A lokacin in mai kallo ko mai sauraro zai ji wannan, a lokacin Ibrahim Mai Shinku shi kaɗai Allah ba wa ya arawa lokaci. Shi kaɗai ne wanda idan darakta ko producer ya ɗauke shi da wata yarinyar ko da wata uwa za su je Kaduna ko Abuja Ko wani state ɗin da za su je su yi abinsu a can. Sauran a can za a iya samun wasu artist ɗin a can, maza da mata. Sai da shekara 4 yadda Ibrahim Shekarau ya hau kan mulki yake yi, sai da shekara 4 Ibrahim Mai Shinku yana ya riƙe Kannywood shi kaɗai ne, babu wani jarumi in ba shi ba. To ni a lokacin ni ba sana'a, in je nan, in je nan, in je nan, in je nan. Na zo na tafi Abuja, muka je ne da wani Basulo, har ya ban vice chairman ɗin gidan wasan shi. Fim ya kau kuma an daɗa komawa ruwa. To daga nan ne mahaifiyata ta haɗu da rashin lafiya, aka yi min waya, na dawo na yi jinyarta a asibiti. Na ɗauke ta, aka ban shawara ciwon nan in kai ta wani ƙauye a Zaria. Na ɗauke ta na kai ta ƙauyen Zaria. Ba na manta a can ne azumi gaba ɗaya tare da mahaifiyata. Ranar sallah, ranar Asabar, malamin da yake mata wato ainihin magani na gargajiya, Allah ya masa cikawa. Kuma kashi gari ana jana'izarsa, sai na ɗauko ta na dawo da ita. To ta daɗe ba su haɗu da mahaifiyarta ba, kakata kenan, ita ma ba ta lafiya amma dai ba sosai ba. A maimakon kawo ta nan cikin birnin Kano, sai na kai ta can ƙauyensu a hanyar Kacako, ƙauyen Dirbinde, ƙaramar hukumar Takai kenan. Sai na kai ta can, ina kai ta bai fi minti 5 ba har na bata koko ta sha, sai Allah ya karɓi kayansa. Allah jikanta, Allah gafarta mata, mahaifiyata kenan. Kakata ta tsalle ta rungume ni, ta ce Amadu ka mun komai, na ga Hajiya, Hajiya ta mutu a gabana, na gode, na gode. Ta rungume ni sosai kakata. To daga baya, bayan an yi komai, an yi 40, na dawo nan Kano. Wallahi wallahi ba inda nake zuwa daga gida sai majalisa kawai, sai masallaci, ba inda nake zuwa. Sai wani lokaci kawai akwai wani Haidar yana yin laitina, laitina ne shi, ina aikin fitila, haska fitila a Kano. Sai ya kira ni a waya cewa da Allah akwai wani aiki da za mu yi a wajen Hotoro Tishama, AGM Bashir zai directing, zan fito aboka. Domin sai da na zama na a Kano duk role ɗin da ka ban zan iya, ko me ba na zaɓi, ba a zaɓen mu, ko me ka ban zan iya yi. Da ya kira ni sai muka je muka yi aiki, na fito aboka. Bayan mun yi na dawo, to muka dawo gidan ɗan Asabe a nan kan titin Zoo Road. Akwai wata majalisa ta 'yan Kano tsirari, ba kowa ba. Muna dawowa sai na da wani abokina wanda mun zauna da shi, Adam M Adam, wato Turufa kenan. Sai ce a ɗan lele na kashe kwana 2. Sai na ce wallahi abin ne darakta kawai ni na fim ɗin matan sam ya fita daga raina. Sai ce a to me zai hana ba gashi yanzu ai mun zo muna aiki, ba damuwa zan kira ka. Muka yi canjin namba da shi. To a saƙo na ga masu kallo, kamar yadda na faɗa a ɗazu, a fahimce mu, a fahimce mu 'yan fim, musamman ni ɗin nan da nake fitowa a munafiki, dan Allah dan Annabi a fahimce ni, ni ba munafiki ba ne a waje, a fim ne kawai, musamman na Daɗin Kowa da wasu kuma 'yan YouTube da sauransu da suke kira na muke aiki da su.